إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 27 ga watan Jumada al-Akhirah, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 18 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Alminnatar Radiyya fi sharhi Ad-Durratul Mudiyya fi nazami Tauhid Rabbil Bariyya na babban malami Ashak Muhammad al-Itubi. Sannan muna cikin fasali na uku ko fi bayani anwa'in nawaqidi wa aqsamiha. An gane, yana cikin fasali ne na ainihin uku da yake mana bayanin nau'o'in abubuwan da suke warware imani da kuma kashe-kashen inda suke shiga. To shine ya ce mana abubuwan da suke warware imani akwai kalbiya ko akwai ƙauliya, sannan akwai amaliya. Haka ne? An kasa su gida uku kuma suna shiga wajen ɓangarori guda huɗu. Haka ne? To yanzu malamin yana cikin yi mana bayani akan nawaqidu i'tiqadil qalbi ne ai. Ko abubuwan da suke ya fara ɗaukar na farko, abubuwan da suke warware imani amma a zuci ake kudirce su. Duk mutumin da ya kudirce wannan abun a zuciyarsa, imaninsa ya warwaro. To so yake mana jawabi. Ina fatan an gane. To kuma yake ɗaukar ɗaya bayan ɗaya, yake yin filla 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 filla. Sai ce amma lati tunaqidul a'mala, ainihin za mu tashi ko lil qalbi kastikbarihi khabala za kufur iblisa alaihi la'anatu adamul qiyadi adamul qiyadi bi isal fitnatu min tilka shirkul qasadi minhu akbaru wa minhu asgaru wa kullun dararu shirkul mahabbati ka an yuhibba abdan ka hubbillahi bisa zamba. Duk da yana ci gaba da mana bayanin akan me, akan ainihin wato allati tunaqidul a'mala, ayyukan da suke lalata ayyuka, suke lalata, ina fata an gane, suke warware imani, kuma ayyuka ne na zuci. Duk wannan ba na magana ba ne, ina fata an gane, ba na aiki ba ne, abu ne da yake warware imani amma fa na zuci ne. Dan Allah ana ganewa, shine ma'ana amma allati tunaqidul a'mala ay a'malal qalbi. Amma kaga abubuwan da suke warware ayyukan zuciya, ibada ta zuciya, suna warware imanin da yake cikin zuciya. Kastikbarihi, sai ce akwai al-istikbaru, shine Allah, mutum ya rinka yawa Allah girman kai, jiji da kai, girman kai. Khabala, dan hauka, in ban da hauka, an gane, ya za ka yi wa Allah girman kai? Khabalan wannan ai hauka ne. Ina misalinsa? Sai ce za kufuru iblisa, wannan shine kafircin da iblis ya yi, alaihi la'anatu, tsino Allah ta tabbata a gare shi. Wanne ne, menene ake nufi da al-istighfaru? Ga nan ya fassara ma shi, adamul inqiyadi, rashin jawuwa, a ce kayi kaza ya ki, wannan kafirci ne, wannan ya warware imaninsa. Adamul inqiyadi, rashin jawuwa wajen biyayya ga Allah. An gane, zuciyarsa ta ƙi yadda ta ba Allah, wannan ya kafircewa Allah, shine kafircin da Iblis ya yi. Bi isal fitnatu, malai ce tur da wannan fitina. An gane, wannan fitina ce, fitinar da za ta raba ka da Allah, fitinar da ta hana ya ƙi biyayya ga Allah, ya ƙi jawuwa ya zuwa biyayya ga Allah. Wannan yana daga cikin abin da yake warware imani, kuma ɓangare ne na zuciya. Wa min tilka, kai, yana daga cikin abin da yake warware imani, an gane, na zuci, shirkul qasadi, shirka ta niyya. An gane, mutum a zahiri gashi dai yana ibadar, amma ashe a niyyarsa akwai wanda yake wa ibadar. Shirkul qasadi ake nufi kenan. Wannan shirka ce ta kasadu, mama na kasadu niyya, a niyyance ashe ba Allah yake wa wannan ibadar ba, wani yake wa. Wannan shirka ce, shi ma a zuci ne, wa zai gane? Kala biyu ne amma, minhu akbaru wa minhu asgaru. Shi ma shirkul qasadi din, shirka ta zucin, ina fata an gane, ta niyya din ta kasu gida biyu. Akwai babba, ita ce wacce take fitar da mutum daga addinin musulunci, ya fita. Akwai kuma asgar karama, wacce ita wannan katon zunubi ne, ba ta fitar da shi daga musulunci ba. Duk sanda ka an ce akabar da asgar, to shi akabar din yana fitar da mutum daga musulunci, kuma in ya je ya shiga wutar jahannama har abada ba zai fita ba.
Shi ko asgar zai iya fita. Dan Allah ana gane wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai. Malam ya ce amma fa wa kullun, kowane ɗaya daga cikin akabar ɗin nan da asgar ɗin nan, dararu, akwai cutarwa fa, illa ce mummuna, cuta ce, an gane, lalata imani suke yi. Daga ciki akwai shirkul mahabbati, duk dai daga cikin abin da yake shi ma wannan yana daga cikin abin da yake warware imani, amma daga cikin ayyuka ne na zuciya. An gane, shirka ta soyayya. Ina misalin shirka ta soyayya? Ka an yuhibba abdan, kamar bawa, an gane, ya so wani bawa, ka hubbillahi, irin san da yake wa Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban. An gane, shine shirkul mahabbati. Yadda kake sai da yake son Allah, haka yake son wani mutum a duniya. Ina fata an gane, wannan kuskure ne. Bi isa zamba, malam ya ce tur da wannan zunubi. To bari mu dan ji sharhin. Amma al-ashiya'u, malam ya ce amma abubuwa allati tunaqidul a'mala lil qalbi, wanda suke warware ayyukan zuciya, kastikbarihi, ai istikbari shakhsi, shine mutum yayi jiji da kai ga Allah. Khabala, ai li ajal khabalihi, gashi can, ai jununihi, saboda hauka. Za hazal istikbaru, wannan jiji da kan, wannan girman kan, kufur iblisa, shine kafircin iblis, shine kafircin da aka fara wa Allah ma a doron kasa. Alaihi la'anatu, tsinuwar Allah ta tabbata ga iblis, kama qala Allah ta'ala, kama yadda Allah ya ba mu labari, ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama, yayin da muka faɗa ga mala'iku ku yi sujada ga Annabi Adamu, fa sajadu, duk suka faɗi suka yi masa sujada, illa iblisa aba, kaji ba, sai iblis ne shine yaki, wasta kabare yayi kirman kai. Dan haka iblis ya zo da kufur li ibai wa kufur li istikbari. Iblis yana da su. In an ce aba, ana ce ma kufur li ibai, kafircin kin biyayya, wal istikbari, da jiji da kai, wannan kafircin kenan. An gane, yi kaza ya ce ba zai ba, ya ƙi, wannan shine kufurul ibai, shine kufurul duk iblis ya yi su. An gane, aba, ya ƙi, wasta kabara, ya girman kai, wa kana, kaji ba, minal kafirina, ya zama kafiri mana. Allah ya ce yayi kaza, kurukuru ya ce Allah ba zai ba, ya ƙi, to ya zama kafiri mala. Wa haqiqatul istikbari, mala ya ce haƙiƙanin istikbar, menene haƙiƙanin girman kai? Adamul inqiyadin, ga ya fassara ma, shine rashin jawuwa li amrillahi subhanahu, ga umarnin Allah. Allah ya ce a yi kaza, ka ce ba za a yi ba, wa iyazu billahi, ka ƙi jawuwa mallam, mutum ya ƙi ƙuru-ƙuru ya ce ba zai ba, wannan kafirci ne, ya kafirce wa Allah. Allah ya ce a yi kaza, ya ce ba zai ba. Iblis haka yi, shi ake ce ma kufurul me, shi ake ce ma kufurul istikbari, ko ka ce kufurul ibai. Me ya haƙiƙanin ma ma'ana kufurul istikbari? Me ma'ana istikbarin, girman kan da Iblis ya yi wa Allah? Adamul inqiyadi, rashin jawuwa li amrillahi subhanahu, ga umarnin Allah subhanahu tsarkakken sarki. Bi isal fitnatu hadhihi, kai tur da wannan fitina malam, tur da wannan fitina, dan fitina ce, Allah ya tsare mu da ita. Min tilka, ai ma'ana min nawaqid amalil qalbi, yana daga abin da yake warware aikin zuciya, ibadu na zuciya, aikin zuciya, shirkul qasadi, shirka na niyya. Gashi ne ya ce ai anniyatun niyya, shirka ta niyya. An gane ma'ana me shirka ta niyya? Kawai a zahiri za ga mutum gashi yana ibada, amma a niyyarsa, an gane, shine abin da duk ya shafi riya, duk ɓangaren riya ne malam. A zuciyarsa ashe ga wanda yake wa aikin, ba Allah ya nufa da wannan aikin ba. Alqasad, wa ake nufa da duk ibada? Allahu shine as-samad, shi ake nufa da duk wata buƙata, shi ake nufa da duk wata ibada. Shi ko a zuciyarsa yana yi ne, amma yana yi ne ashe dan jama'a sai ya ba masa. Ina fata an gane, dan kuwa ne, dan kaza, dan kaza, dan kaza, wannan shirka ce ita ma. Minuhu ay ba'dahu, wasu ɓangare daga shirkul qasadi, akbaru, babba ne. Wa minhu, ay wani ɓangaren, asgaru, ƙarami ne. Wa kullun, amma kowane ɗaya daga cikin wannan, minan nau'aini, daga nau'in nan, dararon, masu cutarwa ne, fiddinin, a addinin Allah. Fa yajibu ijtinabuhu, wajibi ne a nisance su kuma. Shine ainihin wato ainihin riya babba da riya karama kenan. Dan Allah ana ganewa, akwai babba, akwai karama. Ina fata an gane. Babbar kamar kawai malam a ce duk ibadun da yake yi ga wanda yake wa, wani gunki yake wa, ya kudirce wani gunki yake wa. Karamar shine kamar a ce ainihin wato yanayin aikin ne dan ya sami yabo, An gane ko? Dan ya samu ainihin wato kirari da godiya ga wani, amma gashi kuma ya yi ibadar amma riya, wannan na ce mata karama. Waccan babbar kai tsaye daman ga wanda ya nufa da ibadar a zuciyarsa. Da Allah ana ganewa, to ita ce wannan babba, har abada ba zai fita daga aljanna, daga wuta ba idan ya shiga. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wa minha aidan, daga cikin dai, an gane, abubuwan da suke warware ayyuka na zuci akwai shirkul mahabbati, akwai shirka ta ƙauna, tunda da mun ƙauna da soyayya ina ake yin ta? A zuciya yake yin ta. Wa zalika, ina misalin ta? Sai ya ce ka an yuhibba, wannan alif din ya ce lil idlaqi, saboda waƙa ne. Ai ka an yuhibba kawai, an yuhibba da kaji an majja ɗin nan saboda waƙa ne. Ai ka an yuhibba abdan, kamar ya so wani bawa, ka hubbillahi, kamar yadda yake son Allah, ai mislu mahabbatillahi, misalin soyayyar Allah subhanahu wataala. Bi isa zamba, kai tur da wannan zunubi, shi ma zunubi ne mummuna, zunubi ne ƙato, dan shirka ne. Domin wa qad ankara Allah ta'ala hadha an-naw'a, Allah ma ya inkari wannan nau'i min al-hubbi, na soyayya, son wani kamar son Allah, wa zammahu, Allah ya aibata shi a cikin Alqur'ani bi qaulihi, da faɗin sa da ya ce wa minan nas man yattakhizu min dunillahi andada. Daga cikin mutane akwai wanda suke riƙar ainihin kishiyoyi ga Allah a wajen bauta, yadda suke bautawa Allah haka suke bautar waɗannan gumaka. Sai ya ba da misali, don shi ma bauta ne, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar soyayyar Allah. Saboda haka soyayya ma bauta ce, an gane? San Allah bauta ne, san annabin Allah bauta ne, san wanda Allah yake so bauta ne. In ka so Allah ne ya ce ka so, an gane? To sai ya zamo, an gane, suna da wasu gumaka da suke ƙaunar su irin ƙaunar da suke wa Allah. Wannan shirkul mahabbata ake kiransa, Allah ya tsare mu. Malam ya ce amman nawaqidu bi qawlin kallazi yasubbu rabbahu bi qawlihi al-bazi, Allah ya tsare mu. Kazaka listihzabihi wa sabbu ma anzala min kutubin atat min as-sama, nawaqidu al-amal fi at-tauhid an yushrika fi at-ta'a niddan aw wafan كالذبح والنظر طواف أو دعاء غير إلهه فللشرك سعى، وليس يشترط أن يعتقد وصف الربوبية في من عبدا. Malam to ya gama ma da, an gane, wato nawaqidu ɓangaren zuciya, a amalul qulubi, abubuwan da suke ainihin warware imani wanda a zuci ake yin su, to ya gama. Yanzu zai shiga nau'i na biyan, shine qauliya. Ba sai amaliya ba. Ba mun kasa maka nawaqidul imani gida nawa? Gida uku. Akwai abubuwan da suke warware imani amma a zuciya ake kudirce su, su ne yanzu duk mun gama da su malam. Akwai abubuwan da suke warware imani amma a maganance ne, in ka faɗa da baki ne imanin mutum ya warware. Akwai abubuwan da suke warware imani su kuma a aikace ne, ina fata an gane, a aikace ne, an gane. To shine yake ɗaukar ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yanzu ya gama ma da abubuwan da suke warware imani a ƙudurce wanda a zuci ne. Mun ɗan yi ma misalansu, ya ɗan gaggaya ma irin su shirkul qasdi, shirkul mahabbati, ina fatan an gane, duk gashi nan ya gama ma. Yanzu zai shiga amman nawaqidu bi qawlin, amma abubuwan da suke warware imani a maganance, kallazi yasubbu rabba, kamar wanda yake zagin Ubangiji, zagi ko na fili ko na kinaya duk ɗaya ne malam, zagi ne malam. Kamar mutumin da ya ce ai Allah makaho ne, zagi ne, ai daidai ke da zagi. Ya ce Allah gurgu ne, wannan zagi ne da baki ya faɗa, ba wai sai ya ka kalma faɗin kalma mummuna ya raba ya zabga wa Allah zagi ba. Dan Allah ana ganewa, shine ma'ana, ku ringa ganewa, zagi ne. Shine ya ce bi qaulihil bazi, da magana sa mummuna. Dan duk kalmar da ka faɗa wacce take tawaya ce ga Ubangiji subhanahu wata'ala, mummunar kalma ce. To duk mutumin da ya faɗa wa Allah, ya zagi Allah, ko zagi irin na ƙuru-ƙuru ɗin da nake gaya muku, an gane ko, ko kuma a'a zagi na ɗaukar wata siffa, an gane, tauyayya ya raɓa wa Allah, ya warware imaninsa. Wannan a maganance ya warware imaninsa. Kazakal istihza, haka na yana daga, an gane, wato nawaqidul, an gane, imani alƙauliya, izgilanci, yi wa Allah izgili, izgili ga addinin Allah, izgili ga Allah. Wa sabbu ma anzala, yana daga nawaqidul, an gane, imani alƙauliya, zagin abin da Allah ya saukar min kutubin na littattafai, kowane littafi da Allah ya saukar, An gane, ya zage su. Minas sama atat minas sama, littattafan da Allah ya saukar daga sama, Attaura, Linjila, an gane, Zabura da shauran littattafan da ya tabbata ya inganta Allah ya saukar, irin su Sufu Ibrahim. Da Allah ana gane, a yi magana su ya zage su. Ina fata an gane, wannan ya kafirta, ya warware imaninsa. To ya gama ma da nawaqidul qawli fa, yanzu ga nawaqidul amal kuma nan. Da Allah ana ganewa, wannan a taƙaice yake ma. Da an gane da abubuwan duk da za su biyo irin wannan manya-manyan littattafai, malam duk sun mana bayanin irin waɗannan abubuwan. Ta ilan mun samu lokaci za mu iya samun littafi ƙwaya ɗaya rak kawai da ya bayani akan nawaqidul imani din, sai mu zo mu fasa. An gane, ayi karatun nan kawai a dunkule yake ma. Dan Allah ana ganewa, akwai littattafai da suka yi masu girma, akwai matsakaita, akwai ƙanana. Ina fata an gane, wanda kawai sun yi su akan nawaqidul imani, nawaqidul Islami, sunan littattafan kenan. Da Allah ana ganewa, duk wannan za a ɗauko shi ne zaka je ma bayani filla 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 filla. Nawaqidul amal fi tauhidi, gashi kuma zai kawo ma yanzu, ba zai kawo ma nau'i na nawa? Nau'i na uku. Nawaqidul imani qalbiyya wa me wa qawliya wa amaliya. Yanzu za mu shiga amaliya, abubuwan da suke warware imani a aikace. Da an ga mutum ya aikata waɗannan abubuwan, imanin sa ya warware. Shine an yi shirka fi ta'a niddan. Ma ma'ana nawaqidul, an gane, al'amali fi tauhidi, abubuwan da yake warware imani a aikace, yake warware tauhidi, shine mutum ya shirka, ya tara wato wani Allah subhanahu wata'ala a wajen biyayya. Irin biyayyar da ake wa Allah, wanda a aikace ake wa Allah wannan ibadar, to ya ɗau irin wannan aikin ya yi wa wani Allah, shine an yi shirka fi da'ati niddan. An gane, niddan kishiya kenan. An gane ko, ya tara wani Allah fi da'a a wajen biyayya. Yadda ake wa Allah biyayya da wannan ibadar, Allah kada ake wannan ibadar, ya ɗau wannan ibadar ya yi wa Allah, ya yi wa wannan Allah. Ai kuna ganewa, wannan shi ake ce man nawaqidul amali fi tauhidi. Aw wasan, ko kuma wani gunki. Nan an ce ma niddan kini, ba lalle ne ya gunki ba, zai zama dan adam ne ma. Amma wasan, wani gunki ya sassaka, irin yadda ake wa Allah bauta, irin wannan bautar ya ɗauka yake wa wannan gunkin. Shikenan, da kaga ya faɗi, yanzu da kaga mutum ya faɗi yana sujjada kenan ga wani Allah, kawai ya kafirta. Wannan aikace ne, ba zan ka ce a ai sai mu ce sai mu ba mu san zuciyarsa ba. A ba ruwanmu da ba mu san zuciyarsa ba, wannan aiki ne na zahiri. An gane, kawai kaga mutum ya faɗi yana gunki sujjada, ko kamar yadda na gaya muku, kaga ya je makabarta ya kwanta ya wa kabari sujjada, kuma yamma ya kalla ba gabas ba. Yanzu za a yi sujjada, ina muke kalla dan Allah? To a takadiri ma sai kaga ya je makabarta ya kalli gabas ya yi sujjada, wannan wataƙila mai uzuri, mu ce Allah ya kalla, Allah ya yi wa sujjadan nan, amma ba sai sa ka ce kuma haramun ba ne, saboda saddan lizzari'a. Me ya saddan lizzari'a? Ai wani zai ce gunkin ka, ai ni kabarin kake wa sujjada, tunda ina ne wajen ibada tafi masallaci. Ina fata an gane. Amma sai kaga mutum ya zo ga kabari kuma ya kwanta ya masa sujjada, amma kuma yamma ya kalla. Yanzu dan wannan, dan Allah, wannan ka ce Allah yake wa sujjada? Ai kuru-kuru zaka ce wannan kabarin ya wa sujjada, ko ba haka ba ne? Tunda mafi kankanta mu mun san an sujjada dai ina ke kalla? Ka'aba. To sai kaga mutum a makabarta amma yayi sujjada kuma ya kalli gabas, shi ma zaka iya cewa kabarin yake wa, tunda a kabarin kaga ya kwanta, ko ba haka ba ne? Ya kalli gabas, amma duk da haka wata ilin madan uzuri. To amma duk da haka, hakan da yayi katin zunubi ne, haramun ne. Sai yasa ka ce kada a je makabarta a yi sallah. To amma sai kaga kawai ya kwanta ya sujjada, amma kuma ya kalli ina? Ya kalli yamma. Wannan kai tsaye zaka ce kawai gunki, ka gane, kabari yake wa sujjada. Ni da ido na na gani. Ina fata an gane, a makabartun motar da muka je, wallahi na gani ya kwanta ya sujjada, amma kuma gabas yamma ya kalla, a kabarin zaka ce yake ba. To irin wannan a aikace ne. Shine sai ya kawo irin misalan su, abubuwan da suke warware imani amma amaliya ne, a aikace ne. Kazzabahi, kamar yanka. Allah kaɗai ake wa yanka a ƙulla niyya. Idan ana yin yanka na ibada, shine yankan da muke ranar sallah a salayya, da Allah ana ganewa, da hadaya, da me kuma, da irin yankan da kake wa yaronka in ka haihu, an gane, aƙiƙa, duk wannan za a ce bismillah in za a yanka, Allah ake wa. To sai mutum ya ce, ya ambaci sunan wani da zai yanka din, ya ce bismuwa ne. An gane wannan a aikace mala da Allah an gane, a yankace ba a yanka a zub da jini da niyyar ibada sai Allah.
To sai kai wannan a aikace, an gane, aka tafi da gumakan, aka tafi da awakan da dabbobin, aka tafi makabarta, aka tafi wani hubbare ana yi. Kaje Sudan ka gani, an gane ko? Kaje Misra ka gani, kaje Iraki ka gani, an gane ko? Raguna da shanu za ga na tafiya da su makabarta, ana zuwa da su makabarta gaban wani kabarin wani shehi, an gane, a sharrufa'i ko Albadawi, sai a yanka, a ce mun zo mun ma wannan yankan ne, ina son matata ta haihu, ina kamun kafa da wannan yankan da na yi. Wannan aikace kafirci ne, mutum ya warware imaninsa. Ana ganewa? Wan nazari, da bakance. Allah kaɗai ibada ce da Allah kaɗai ake wa, aikace ake yi. Bakance, ina fata an gane, ka ce Allah na yi alkawarin zan yi ma ibada kaza, ka ce to ainihin Sheikh, an gane, Albadawi ko Arrufai, na zo na yi alkawarin idan matata ta haihu ko idan ka biya min buƙata ta kaza, ni ma zan ma ibada kaza. To wannan kaɗai Allah ake wa, kan ne wa wani Allah. Ba shi ne aka ce an yi shirka fi da'ati niddan ba? An gane, kana yi wa wani Allah annabaru, ina fata an gane, imanin mutum ya warware. Ɗawafin ɗawafi, duk duniya ɗakin Allah kare ake wa ɗawafi. Allah ne ya ce mu je ɗakinsa mai alfarma mu rinka ɗawafi. Wannan ɗawafin da muke ibada ne. Sai kaga wani ya je wani kabari yana ta ɗawafi, yana ta ɗawafi. Ibada ce da aka ɗauko ta Allah ake wa wani. An gane, wani ya taɓa ban labari da idansa ya gani a Sokoto an wa kabarin shi Usman Dan Fodiyo ɗawafi. Amma yanzu an cewa sun je sun yi gini, an gane ko? Kamar in ka tawo ɗin to ba za ka zarce ba. Kamar wannan wayar kabarin hubbara Shehu Usman Dan Fodiyo, za ka ga sun je suna ta ɗawafi, suna ta zagaya shi, suna ta zagaya shi. To an ce wai sun yi demarcation, yanzu sun gini nan, can ma an yi gini. Wannan an taimaka. Daman da bulala ya kamata a je wajen, an gane, a rinka tafka har su gane haramun ne, an gane. To ginin da aka wata irin ya zo ya tsaya a nan, an gane ko? To amma kuma in ya ƙara komawa dai can ɗin, ya ƙara dawowa nan, duk da haka dai ya yi ɗawafin, saboda akwai shirkul ƙasadi. Kuma yanzu yanzu nan muka faɗe shi, akwai shirkul ƙasadi. Wannan dai da ya zo sai taran nan kurin ginin nan bai ƙarasa ba, a zuciyarsa da ya kulla niyya ɗawafi yau Shehu Usman Dan Fodiyo, to shi ma ya kafirta fa. Ka gane? Saboda haka ka sani dai ɗawafi amma rufe nan ɗin ba a rufe ba, ku yi nan nage, ku ɗebi kayanku, ku ɗebi abinci, ku tafi Sokoto, ku je ku rinka ainihin ɗawafin kabarin hubbare. Wannan shirka ce gangariya, an gane, da ta warware imani. In mutum ya mutu, inda Fir'auna ya shiga, inda Hamana ya shiga, nan zai shiga, ba zai fita ba har abada. In dai ya mutu bai tuba ba yana wannan ɗawafin, dan ibada ne Allah kaɗai ake wa. An gane, akwai wani bawan Allah da laccara ne, malam Abiyu ke, ina fata an gane, ya taɓa zuwa ya karatu a wajena, ina fata an gane, shi ya ban labarin nan. Aka aiko wasu Turawa, an gane, ni ban taɓa zuwa ba, amma shi ya ban labari da idansa ya gani. Bari kuma ku ji labarin. Turawa aka aiko na Holland su zo su koyi Hausa a Kano. Da suka zo sai ya zama shine coordinator ɗinsu. Ya ce daga baya suka ce Allah suna son za su yi ɗan ziyarce-ziyarce, jami'a ta ba su dama, a ba su mota, a naɗa musu coordinator da za su ɗan zazzagaya. Ya suka ce suna son su je Sokoto, suna son su je kabarin Shehu Usman Dan Fodiyo, suna son su je Zamfara a wannan lokacin. Ya ce suna son su je ziyarci ainihin Jakwalo, sarkin musulmi, an gane, sarkin Jakwalo a lokacin, Mustapha Jakwalo. Ya ce duk suna son su je. Aka ba su mota, aka naɗa shi, shi ya ja su suka tafi. Ina fata an gane ko. To labarin da ya bayar sai daga baya ya gane cewa kamar ma ba karatun suka zo ba, kawai akwai abin da ya kawo su wani. Bari ka ji labarin, bari in ƙarasa muku dan mahallin karatun yana da muhimmanci. Ya ce da suka tafi suka je Sokoto, da suka je Sokoto suka je hubbaran Shehu Usman Dan Fodiyo, suka ɗan shiga, kawai sai ga mutane suna dawafi kamar yadda na gaya muku ɗin nan. Ya ce shi da idansa ya gani, su ma sun gani. Ya suka yi mata tambaya, suka ce mun ga wannan wajen ane dawafi, mu kuma mun san wani bakin ɗaki ne karya duniya ake dawafi. Ya ce anan na fara fahimta sun san abin da suke, tsokaci suka zo yi. Don da bakinsa suka ce mu mun san a sanin mu, kaji baka baran nan wani ɗaki ɗaya a duniya baki. Sai ya ce ku daina ce ma bakin ɗaki, ɗakin Allah ne mai alfarma. Ya ce kuma wannan abin da kuka karanta, wallahi malam yana da ilimi dan yana da addini, an gane da kyau ko. Ya ce wannan abu da kuka karanta bakin ɗakin nan da kuka ce shi gari ake wa ɗawafi, haka ne. Ya ce waɗannan jahilai ne, haka ya ce musu. Wallahi kaga ya burge ni. Ya ce waɗanda kuka sana wannan ɗawafin haramun ne abin da suke, jahilai ne, amma batun da kuka karanta ɗin nan dai ɗakin can shi kada yake wa ɗawafi. Ɗan boko ne amma shi ma ya sani.
An gane, domin abin da ya ja hankalinsa cewa yana son ya je ɗakin Allah ya ziyara, ya je ya aikin haji, ya kalli Ka'aba yana karatun Alƙur'ani. Shi kuma bai iya karatun Ƙur'ani ba. Shine a lokacin sai da na zo na koya mata tun daga baki, muka karanta Bagdadiya, ya karanta ainihin daga amma zuwa nasu ba akwai amma zuwa nasu ba, sai da ya iya, sannan ya biya kuɗi ya tafi aikin haji. Ya je yana gaban Allah, ɗakin Allah, yana karatun Alƙur'ani, ya zubugo min waya yana godiya, yana cewa malam ganin na karatun Alƙur'ani a Ka'aba, ina ta zubuga ma addu'a, malam na ji daɗi, Allah ya mana, Allah ya karɓa masa. Yana bi addini mutumin malam, ina baka labari. Allah ya ce sai ba kaji ka ga nan wajen shine abin da na gaya muku, shi ya ban labari wallahi, ya ce ya gane mata dawafi, ga ma kafaran nan sun gani har suka yi inkari, ko ba haka ba ne ko suka ce mu wani ɗaki ɗaya muka sani. Haka ne, wannan ɗakin shi kaɗai yake, duk inda aka je aka yi mata dawafi malam, wannan an yi me, an yi ainihin wato me, an yi nawaqidul imani al'amaliyya. Kaga mutum kawai ya ware wani guri ya nema dawafi, ɗakin Allah ne, bishiya ce, an gane, a'a wani kabari ne, wani menene, an gane, a aikace imaninsa ya warware. Ya ku bayin Allah, ku sani, ku san wannan, ku daina, a daina ainihin wato hallaka ku, ana raba ku da Allah, ana ganewa. Sai na biyu yana da muhimmanci, yace suka tafi ainihin Zamfara, da suka je gwamnan garin malam ya karɓe su, kawai da ya fito ya ringa gaggaisawa da su. Shi ma malam ka ji fa, ya ce a nan na fahimci wani tsokaci suka zo yi Allah. Ya ce bayan mun taho mota sai suka ce mu mun karanta an ce addini musulmi baya gaisa da mata, me yasa wannan muka ga yana gaisawa? Sai ya ce haka ne, ya ce wannan ɗan iska ne. Haka ya gaya musu wallahi. Ya ce abin da kuka karanta haka ne, wannan ɗan iska ne. Saboda su fahimta a musulunci dan an haramta kaga musulmi yana yi ba shikenan bai kace musulunci ya lalace. A'a, shine lalataccen, shine ɗan iskan, musuluncin yana nan garo wallahi. Haka ya ce musu, ya burge ni wallahi. Sai suka shiru. Ka gane, ya ce abin da ya burge ya da suka tafi wajen sarki Jakwalo nan ya burge shi, shi ya kankaro su. Dan yana zuwa duk suna da mini skirt, ya ce dukkan su turawa ne kuma duk mata ne, duk suna da mini skirt. Suna zuwa ga mara ka ce gashi sun zo suna son ganin sa. Ya ce sai ya fito ya ƙi yadda, ya ce ba su yi gafa da ta ba. Sai ringa cewa waɗannan arnakun, shi ya ƙi gaisa da su na ɗaya kenan, ya ƙi yadda su ga fadarsa. An gane, kuma da Hausa ya ringa cewa arnaku, kuma sun fara jin Hausa. Ya ce wannan abu ya burge ni. Ka gane, ya ce bai yadda ya gaisa da su ba. Ya ce to da aka dawo mota ya ce kun gani ko? Ka gane, ya ce kun gani ko? Ka gane bambancin. Ya ƙi yadda su ga fada saboda cewa waɗannan arnakun su za su yi mun fada. Ka gane, nan da aka gaggaisa zai malam saka tawo. Wannan labari yana da muhimmanci malam, yana da muhimmanci malam. A nan za ka rinka ganewa cewa an gane shine ya ce tun da suka taho ya fahimci ba karatun ne ya kawo su ba, dan a daidai lokacin da aka ce an ɗabbaka shari'a ne a Zamfara, daidai wannan lokacin ne don su zo su ga wace irin shari'a aka ɗabbaka watakila a Zamfara. To sun gano a wannan lokacin ma watakila duk ta ƙarya ce. Shine hankalin sai ya dan kwanta watakila, ko ba haka ba ne? Tunda madugun tafiyar ma ya gaisa da su, haka ya ce idan madugun tafiyar ne a wannan lokacin, an gane, shi ya gaggaisa da su. Kaga shari'a ce da kirkiro dai watakila dan siyasa, dan a samu shiga, amma ba dan a ɗabbaka ta bi irin yadda ya kamata. Wanda suna yin haka har yanzu 'yan siyasa su raɓe wa musulunci don su cimma buri, su ruɗe ku, su yaudare ku, suna yin irin wannan. Allah ya tsare. To jama'a dai mahallin karatu ne ya jawo mana karatun nan. Ana ganewa me mahallin karatun malam? Dawafi. Ba wani guri da ake wa dawafi in ba ɗakin Allah mai alfarma ba. Allah ne ya ce a je a yi, ibada ne. To sai ka ɗau wannan dawafin ka je wani guri da ba ce a yi ba. Ina fata an gane, wa imanin ka ya warware a aikace. Shine ma'ana nawaqidul imani al'amaliyya. Aw du'a gaira ilahihi, aw da'a gaira ilahihi, ko ya kirawo wani ubangijinsa. Da Allah ana ganewa wannan falin shirki sa'a, wannan ya tafi kan shirka. Ba a addu'a kira, ya wane kawo min agaji, ya wane biya mun buƙata ta, ba wanda ake wannan sai Allah. An gane, da'a gaira ya kirawo wani ubangiji a aikace, malam ya warware aikinsa, ya warware imaninsa. Dan Allah ka ji fa, a aikace ba wanda ake kira sai Allah. Ina fata an gane, ka ɗaga hannu ka ce yawa ne, to shikenan ka shiga masifa, ka shiga bala'i. Kai yanzu mu shirkar da muke ba ma sai shiga, ba sai an shiga bala'i ba. Dan su kafiran zamanin annabi ya sun shiga bala'i, suna shiga bala'i duk gumakan su mantawa suke da su, sai su kirawo ubangijin da yake sama. Wa iza rakibu fil fulki da'awu Allah, yace mukhlisina, duk gaske ba A zuciyarsu wallahi ba sa nufin wani gunki da suka sa a can Ka'aba suke bautawa. Da gaske fa Allah suke kira fa kanza, shikenan sai ga Allah ya tsiratar da su. Saboda ko yau ko gobe har gobe har jibi, da musulmi da kafiri idan ya kira Allah bi ikhlasin, shi yasa ba ma samun biyan buƙatar mu. Wallahi Allah yana karɓa. Sharaɗin karɓar addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Ba ganin da na Allah ya kawo wa Annabi Ayyuba ɗauki ba bi ikhlasin, da gaske. Ko kafiri yanzu idan ya kira Allah da gaske, yanzu Allah zai madauki. Allah ka'ida ce ta Allah. Ballantana kana musulmi, dole ana buƙatar addu'a bi ikhlasin, shine ka'ida. Addu'a bil ikhlasi shine fa iza rakibu al fulka ko da'awullaha, me Allah ya ce? Mukhlisina. Ku rinka kiyayewa. Wallahi na ga mu, ko kafiri yanzu in ya kira Allah bi ikhlasin, Allah zai biya mun buƙata. Kafiran zamanin haka suke, amma suna fita daga jirgin kuma sai a koma gode wa gumaka. Kaji fa Allah ne ya tseratar da su fa. Amma suna sauka barrul amani, an jirgi da mun abu a cikin tashin hankali yake ba, a cikin hadari ne an ka shiga jirgi. An gane ina fara tunjin tunjin tunjin, an gama suka fara kiran Allah, ya ga ya tsaya daram, kuma ya kai su, yana kai su barrul amani. Suna fita sai kuma a rinka gode wa gumaka, ai gumaka ne suka tseratar da su, gumaka ne suka tseratar da su. An gane? To ka san babban bala'in, ka san babban bakin cikin mu a yanzu, ba sai ya shiga jirgi ba, ba sai zai karo da mota ba, ba sai wani bala'i ya tinkare shi ba, haka kawai zai gama sallah ya daga hannu yana kiran shehi. Wai ya billahi, wallahi wannan shirkar ta fi ta kafirin zamanin Annabi. Allah wallahi tafi. Ana zaune kalau firraha'i, ya wadata ka, ya fantama maka, ya azurta ka, amma ka gama, ka gama, ka gama ainihin cin arzikin Allah lafiya lau, sai ga mutum ya daga hannu malam, ba wani tashin hankali, ba wani masifa, ba wani bala'i, amma yana kiran wani Allah, yana ya shehuwa ne kai mun kaza, ya shehuwa ne kai mun kaza, ibadallah ibadallah ainuni bi aunillah. Haka ba da haka da duk muka koya mana kawai ka ringa ya ku bayin Allah, wai ku taimake ni, ku taimake ni. Ba a neman taimako a wajen Allah, a wajen kowa ba Allah ba. Arziki, an gane, talautawa, kashewa, rayawa, duk wannan wasu rububiyya ce. An gane, ba da lafiya, an gane, ba da haihuwa, an kiyaye da kyau ko kwanciyar hankali, zaman lafiya, duk wannan Ubangiji ne yake kawo shi, ba a roƙon kowa. An gane? Amma ga muna mun shaje muna ana faɗi a yanzu yanzu nan, ku kyala Ubangiji subhanahu, ku tafi ku je ku kirawo shehiwa ne, da kun kira shi da yanzu kun warke, da yanzu kun fita daga bala'i, da yanzu kun yi kaza. Da Allah ana gane shine auda a gaira ilahihi. Mun sha jin labari a ce mana mutum wai kurum bala'i ya damar, kasuwa ta ki budewa, kawai sai ya tafi Goron Dutse, kawai sai ya tafi Hubbare, sai ya tafi ina, sai ya je ya kwanta gaban kabarin wani shehi, ya ce shehi kasuwa ta rufe, ai mana buɗi, wai ya billahi, ai mana buɗi, a kawo mana kaza. Kaji mutumin da zai tafi alwala, ka tafi masallaci mala, an gane, kai sallah raka'a biyu, ka ɗaga hannunka, ka shagwaggwabewa Allah, Allahumma inni as'aluka ya Allahu الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي وأن تؤديني كذا وكذا. Kai wa Allah kuka, ka ce ya hayyu ya qayyumu anta ganiyun karimun, anta karimun hayyun tastahi min abdika idza rafa ilayka yadayhi an taruddahuma sufran. He ga Allah ya ma shikenan, turmuza kuncinka a sujjada, kai kuka, ka ga Allah. Haka ake yi, haka Allah ya koyar, haka Annabi ya koyar. Amma ba a ce kai ka tafi makabarta ba, ka tafi makabarta. Da makabarta muke tafiya malam. Allah Allah mun gode ma da yawa. Sai mu tafi tsakanin kabari da kabari saboda jahilci, wai mun sauke Yasin 41 a zama ɗaya. Akwai wahala malam, billahi allazi. Ga wahawa bid'a wahala ce da ita, ga wahalarwa, ga rabuwa da Allah, ga rashin kwanciyar hankali. An gane ko? Ka lalace, zuciyarka babu nutsuwa malam. An gane, tsakanin kabari da kabari malam. Wai sannan mu daga hannu mai addu'a muna tunanin sanan Allah zai karɓa. Wa iyazu billahi malam. Tafi masallaci malam, ɗau Alqur'ani ka karanta malam. An gane, gwargwadon yadda Allah ya hore ma, ka daga hannu malam. Ga kinan Annabi ya koya mana kirari kala kala da zaka yi wa Allah. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan badi'us samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum inni as'aluka. Annabi abin da ya koya ma kenan. Allah ina roƙanka yi min kaza, yi min kaza kenan. Ga Allah ya mamala. Masallaci ake tafiya, ba inda ake zuwa.
Ko cikin ɗakin kamalan karfa ƙofa, ba kai ba, kawai sai kai da kai sai Allah, kai kukan ka ka share, nan da nan Allah zai biya ma buƙata. Ka gani? Amma an raba ka da Allah, wa iyazu billahi. Fal shirki sa'a, duk wanda ya kira wani Allah a wata roƙo, kowane irin roƙo da Allah, an gane, sa'ali shirki, ya aikata shirka. Amma fa walaysa yutaradu, don kar ka ɗauka don wani ya ce ma to ai da na kira shi ai ban ce shine Allah ba. Shine ya ce walaysa yutaradu an ya taqida wasafin rububiyyati ba fi man abada fa. Duk wannan abu da zai yi wajen zabahu din ko nazar din ko dawafin ko da agairar ilahi, ba sharaɗi ne sai ya ƙudirce mar yana da siffa ta rububiyya shi wannan wanda yake bautawa ba. Ba sharaɗi ba ne, ba lalle ne sai ka ƙudirce a ranka ai yanzu dan abin da za su yi mata wili kenan. Gunkin nan da na je ina roƙonsa, ba fa ina nufin shine mai kashewa ba fa shine mai rayawa ba. Ba sai ka ƙudirce wata siffa ta rububiyya ga shi wannan wanda ka je kake bautawa din ba. Ka sani duk wannan abubuwa da aka faɗa ma bauta ce, amma ba sai ka kudirce a ranka shine yake, shine ya sama, shi ya ƙasa, shi ya mai, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake talautawa. Duk wannan ba ayyuka ne, ba siffofi ne na rububiyya ba, ko ba siffofi ne na rububiyya ba? To wai ba lalle ne ka kudirce wa wanda kake bautawa irin waɗannan siffofin ba. Mutukar ka je kai yanka dan shi, mutukar ka je kai nazaru bakance dan shi, mutukar ka je kai dawafi dan shi, mutukar ka kira shi ya biya ma wata buƙata, an gane, shirka ce kawai, imanin ka ya warwaro. Ba sai a zuciyarka ka kudirce irin siffofin Allah haka wannan abun bautar yake ba. Dan Allah ana ganewa?
Sun sa hoton Sheikh Ahmad Abdul Fatai nan.
Eh.
Kawai ya je ya tsaya yana yi wai baban.
Eh, yana roƙonsa, yana roƙonsa. Gaga kwaron yana nan da wani ƙaton hoton shehi a gidansa, duk sanda zai fita sai ya faɗi ya masa sujjada, ko a ɗakinsa, ko a tsakar gidansa, ko a menene. To duk irin wannan. To abin da ake nufi da karatun nan na ƙarshe, ba sai ka ƙudurce shi Allah ne mai irin wancan aikin ba. A'a, waɗannan abubuwan bauta ce, mutuƙar kai ma Allah, Allah ake wasu, sai kai wa wannan wanda ka je bautawa din. Mala ana nuna ma imanin ka ya warwaru, saboda na gaya ma yanzu zai ma tawili, yanzu zai ce ma to ai ni na san Allah ne mai kashewa mai rayawa, shi ya sama shi ya kasa. Ka ce to ai wannan ibada kuma shi ake wa wannan wanda yake kashewa yake rayawa. Sai ka ce to ai ni ba ina nufin Allah ne shi ba, haka zaka ji ya ce ma. To kuma ba kana nufin Allah ne shi ba, dan me za ka yi ibadar da ake wa Allah shi kadai ake wannan Allah din, ka ɗau wannan ibadar kai wa wani Allah? Ana ganewa jama'a? Allah ya ƙara ganar da mu. Da lokaci mu dan shiga sharhin ko kuwa? Madalla. Malam ya ce amma nawaqidu bi qawlin, shi muke magana ko? Amma kaga abubuwan da yake warware imani a maganance, kallazi yasubbu rabbahu, kamar wanda yake zagin ubangijinsa subhanahu. Na ga muku ba sai ya faɗi zagi kuru-kuru na ashar ba, ya ce Allah makaho ne ya zagar, wa iyazu billahi. Da Allah ana ganewa? Bi qawlihi al-bazi, ya ce da maganarsa wata take mummuna, kalla kaza kal istihza'i bihi ta'ala, kamar yi wa Allah isgilanci. Isgilanci shi kuma isgilanci, yi wa Allah isgilanci, kamar yanzu kai isgilanci da Qur'ani, ko kai isgilanci da bayin Allah makaranta Qur'ani. Kun tana waɗanda Allah ya ce sun kafirta saboda kawai sun ce ma da ta Qur'ani akwai ruwa, ga ci ga ruwa. Allah ya ce isgilanci ne ga Qur'ani. Haka suka faɗa. Sahabban annabi ne suka ce wa da waɗansu sahabbai, ka san makaranta Qur'anin nan akwai ci ga ruwa tsiya. Allah ya ce isgili ne, Allah ya ce kuma kafirci ne. Dole aka saita su suka dawo. To duk abin da ya shafi Allah, in ka rena wannan abin, ka kaskantar da wannan abin, ka wulakantar da wannan abin, isgilanci ne ga Allah, warware imani ne. Wa sabbu ma anzala min kutubin, haka na da zagin abin da Allah ya saukar na littattafai, allati atat minas sama, wanda suka zo daga sama. Ai alkutubul munazzala ake nufi, littattafan da aka saukar min indillahi, daga Allah. Nawaqidul amali fi tauhidi, abubuwan da suke warware kuma, an gane, tauhidi na aiki a aikace, ga su, shine an yi shirka fi ta'a, ai mutum yayi shirka fi ibadatillahi, a ibada Allah, niddan ai sharikan, wannan ibadar ya yi wa wani Allah ita, ya tara Allah, ya tara Allah, an gane, da wani a wajen wannan ibadar, shi ake ce man nawaqidul amali. Ina misalin su? An gane, aw wasan, ko kuma yayi wa wani gunki irin wannan ibadar. Malai ce kazzabahi wan nazari, shine kamar yanka, kamar bakance, wa dawafin, kamar dawafi, aw da gaira ilahihi, ko ya kirawo wani ubangijinsa, wanda wannan yana da yawa akan mambari zaka ji ana faɗakar da mu yanzu, ana tallata ma cewa kawai taku za ka yi, An gane, wai gabas maso yamma, sai kai taku 11, ka daga hannu a daidai nan santar inda shehiwa ne yake kwance kenan a Bagadada. Haka za gaya ma, yana nan a cikin littattafansu. Kullum da safe haka za ka tashi ga mutum yana wani ɗan taku, yana wani ɗan karkacewa. Kai ka ji dan Allah, kawai ka daga hannu ka roki Allah ka da yake saman al'arshi. To shi da aka ce yana shi ma, ko da yake shi irin ɗaukakar da aka bashi ma ba wa Allah ba, tunda an ce kana a kanan ka ko Katsina, zaman Bagadada baya hana ya ji ka ya ganka ko a ina. Irin matsayin da aka bawa Allah ne da yake saman al'arshi. Allah yana saman al'arshi, shine siffarsa ce. Allah yana saman al'arshi baya hana ya ji ka ya ganka ko a ina. Dan Allah bai daidai ba? Da Allah bai daidai ba? To sai aka ɗauka yanzu kuma an ce Allah shi ɗaukakarsa bata isa ba don yana ko ina, sai yana ko ina zai biya ma buƙata. Amma shi wancan shehin yana Bagadada, ka kwantar da hankalinka, yana Bagadada amma baya hana ya ji ka ya ganka ko a ina. Don haka ya kai taku 11, ka fuskanci kaza, ka yi kaza, malam ya ka ɗaga hannu, an gane, ya ka taimaka kirari kamar yadda kake cewa ya Allahu الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. Dan Allah wannan ba suna ne na Allah ba? Na ja su kirari ne ga Allah. Na nan zai da Allah haka shehunan nan suke da sunaye da ake kirari da su. Allah haka suke da waɗannan sunaye su ma da za a yi musu kirari, ce ya gausu, ya kutubu, ya kutubul aqdabi, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Na rantse da girman Allah haka ake yi. Su ma irin waɗannan sunayen suna da su da za su ji ka samu kishiyoyi ne aka yi wa Allah. Wai ya billahi, Allah ka tsare mu. Jama'a na gane karatun da kyau. Malam yake cewa faman fa'ala shay'an, kaji ba, wanda ya aikata wani abu min zalika, daga waɗancan abubuwan da muka je Roma, falli shirki sa'a, ai ma'ana fa'ala shirka, ya aikata shirka. Kuma walaysa yushtaradu, ai la yushtaradu fi ƙauna hadhihi al-ashiya'i, ba a sharɗanta ba cikin kasancewar waɗannan abubuwa shirkan, a ce shirka ne, an yi ataƙida wai lallai sai ya ƙudirce wasafar rububiyyati, siffar rububiyya, fi man abada, cikin wanda yake bautawa. Wal ma'ana, ma'anar karatun, annahu la yushtaradu i'tiqadu shakhsi, ba a sharɗanta ƙudircewan mutum ba, fi ma'abudihi, cikin abin da yake bautawa, sifatin rububiyya, ba lallai sai ya ƙudirce yana da siffofin Ubangiji na rububiyya ba. Kawai yana ɗaukar wannan aikin da Allah kaɗai ake wa, in yi wa wani abun bautarsa ya kafirta, ya fita daga musulunci, ya warware imaninsa. Ba sai lallai shine sai ya ce ai ba sai ya ƙudirce shi ma wannan abin da yake bautawar shi ya sama ba ko shi ya ƙasa. Dan Allah ana ganewa? Ko shi yake kashewa, ko shi yake rayawa, an gane, ko shi yake talautawa, ko shi yake azurtawa, duk wannan ayyuka ne na rububiyya. Ba sai ya ƙudirce haka ga abin bautarsa ba. Kawai in yi maɗawafi shikenan, kawai in yi man nazaru, kawai in ya kira shi, an gane, ya nemi ya biya mar wata buƙata. Da Allah ana ganewa? Shikenan kawai. Wannan a kiyaye, saboda akwai wanda sai mata wili sai ce to ani na sani, na yadda Allah ne ya halicci sama, ya halicci ƙasa. Da Allah ba haka aka gaya wa kafiran zamanin annabi ba? Kafiran zamanin annabi sun je sun yi wa gumakansu dawafi. Allah ya ce shirka ne, kar ku ƙara. Sun yi sun kira su da su biya musu buƙata, sun kwanta sun musu sujjada, sun kaza, sun kaza, sun kaza. Amma idan an ce waye sama, waye ƙasa, cewa suke Allah da yake sama. Sun kudirce waɗannan gumakan su suka halicci sama, su suka halicci ƙasa, su suke kashewa, su suke rayawa, su suke talautawa, su suke azurtawa. Wallahi ba kafirin zamanin annabi da ya kudirce haka gumakansa. Saboda an tambaye su man khalaqa samawati wal arda, sai su ce qulillah. Sai ga sun ce Allah, Allah ne. Sai a ce da su to wannan Allah da ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai shi ya cancanta ku roƙa, shi ya cancanta ku yi wa bakance, shi ya cancanta ku yi wa ɗawafi, shi ya cancanta ku yi kaza. Ya ce sun ƙi. Akan haka aka yaƙe su, a karkashe su. Saboda haka ya jama'a ku waye, ku fahimci tauhidi gangariya. Dan Allah ana ganewa? Ku fahimci da duk abin da aka ce bautar Allah ne kada Allah ake wato, in ka ɗauke kai wa wani Allah, shikenan ka warware imaninka. Shine abin da ake nufi. Allah ka datar da mu. Lalle a nan za mu tsaya, sai mu tashi kazalikal hukumu bi ghairi ma nazal. Har yanzu muna nan a cikin dai ainihin me, a cikin ainihin nawaqidul ala amaliya, nawaqidul amali fi tauhidi. Shine bai gama ba, za mu dora Allah kadara mana sati mai zuwa. Dan saman fensirinka. Allah ka datar da mu. Ungo, ungo, ungo. Ya Allah ka datar da mu. Ya Allah ka jimci lamarin mu. Wala su rinka irin waɗannan abubuwan. Muna sa rai in Allah yadda Suna da uzuri na jahilci da kuma wanda suka ɗora su, wanda duk suka ɗora su malam sun ɗau wannan nauyin. Eh, malam yana tambaya ne akan irin magabatan mu, iyayenmu da za ga yanzu za su ba da sai an ambaci wani shehi, kuma haka aka ɗora su malam, duk sai an ambaci irin waɗannan abubuwa. To a zahira irin waɗannan malam, su waɗanda suka ɗora su akai su za su ɗau nauyin su, za a yi musu uzuri da jahilci, ina fatan an gane, da kuma wanda suka ɗora su akai. Amma a yanzu duk wanda ilimi ya je mara, don wata ila tun talatalan an ɗora su, amma kuma yanzu karatu ya zo mar, an ce a haramun ne ba a yi. Da ba wanda su duk ba su sani ba, domin daman babban matsalar waɗanda suka kawo musulunci ƙasashen mu sufaye ne da fatake, ba malamai ba ne. Sai daga bayan malamai suka rinka zuwa, sai yasa kuke ta ganin wannan ainihin wato Karbala ɗin da ake ta yi, wannan ainihin ciki kakan da ake ta yi. To me yasa da can ake kaza, yanzu ba? Da can duk wannan karatun bai zo ba ne. Me dalili? Duk tarihin da ka karanta na Afirka nan namu, na area nan namu, wanda suka kawo mana musulunci sufaye ne da fatake. Sai daga bayan malamai suka rinka zuwa, da suka fita ƙasar can, ƙasar gabas, suka yi karatu irin su Shehu Dan Fodiyo, an gane, suka tafi suka je suka samu malamai suka yi karatu suka dawo. Da suka zo me suka yi kuwa? Ba su tsarkake ƙasar ba, ba su tsarkake wannan yanayin ba. Har yau har gobe haka ake, an gane. Duk sanda wanda ya karatu zai ce abu kaza nan da aka koya muku ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wani zai ce, a to malam kana nufin sufaye jahilai ne? Zan ce ma eh, sufaye jahilai ne, an gane ko? Eh, sufaye jahilai ne. Ka karanta, an gane, sai san rai da son zuciya kawai shine zai dame ka, an gane, ka kasa ganewa. Amma duk abin da ya shafi sufanci, su ba su yadda ma da karatu ba. Su da suka ce suna karɓa daga wajen Allah ne kai tsaye, su daga wajen Allah kai tsaye, sai ma ka ba su da wani karatu. Su ilimin ladunni ne da su, su ne a aƙida su, shine abin da Imam Ghazali ya dora su akai. Da Allah ana ganewa. Saboda haka su ba sa zuwa su buɗe littafi Qur'ani ko hadisan Annabi su karanta. Shine abin da mutane suka rinƙewa ainihin Imam Ghazali takaici. Ya yi karatu, ya zauna a majalisi sama da mutum 1000 ne, sama da mutum 500 ne suke zuwa suke koyan ilimi na addinin Allah. Amma rana guda ya daina, rana guda ya daina, ya ce shi ya koma sufanci zai, ya ɗauka giri ya sa riga, sai da ya shekara 10 yana sufanci. Shi kenan ya tafi. Shine daga baya ya zo kuma ya ƙarfafa sufayen, ya yi musu rubutu, an gane, saboda karatun falsafa da ya yi malam, duka karanta duk za ka gani malam, yana da cikin ma'akhiz nasa, an gane, da ya haɗa wannan aka rinƙa mata takaici. Malamansa a wannan lokacin ma suka guje shi, suka kirawo shi, suka yi mar wa'azi, suka ce dan me da ga abin da kake yanzu duka bar wannan ka koma wancan. Ibn al-Arabi, an gane, al-Maliki, an gane, alme al-muhaddis al-faqihi, yana daga cikin malamansa, yayi man nasiha. Ɗalibinsa ne kai, ɗalibinsa ne ma, ɗalibin Imam al-Ghazali ne wanda da ya karatu a wajen sai ma da ya je man nasiha, ya ce kuma yanzu bana tare da kai da ka wannan tafarkin, ga tafarki da na Qur'ani da sunna da komai, amma ka koma kuma da kwagiri kawai ka tafi jeji, an gane, ka tafi ka kai kurin ka rinka shiga ɗaki mai duhu wai dan a rinka ma wahayi. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. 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 Allahumma akfina sharra al-ashrari wa kayd al-fujjari wa sharra kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khairin ya aziz ya ghaffaru. Allahumma inna amanna bika وبكتابك وبرسولك فلا تسلط علينا الكفرة والفجر والفسق والظلم والقدر والخون والسرق والغصب برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.